أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باياك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka sani, yau muna 5 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan 11 miladiya 2022. Wannan shine darasi na 36 a cikin littafin mu mai take La ilaha illallah na Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id Rasalan hafizahullah wa ra'a. Idan ba a manta ba, muna karatu a sabon babi da muka shiga da yake bayani dangane da falala da la ilaha illallah take tattare da shi, da kuma falalan mutum ya yi zikiri da la ilaha illallah a zikirinsa na yau da kullum. Idan ba a manta ba, mun karanta doguwar wasiyan nan wanda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi wa ɗansa a lokacin da ya kira ɗan ya faɗa masa wasu umarni guda biyu, kuma ya masa hani da abubuwa guda biyu. Sannan muka karanta hadisin da sahabbai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun san shirka, amma menene girman kai? Shine girman kai mutum ya zama yana da takalma kyawawa, yana sa takalmi mai tsada. Annabi ce a'a, ba shi ba ne. Suka ce to shine ɗayan mu ya zamanto yana da kyakkyawan tufafi, yana da kyakkyawan shiga. Annabi ce a'a, ba shi ba ne. Suka ce to ɗayan mu ya zamanto yana da abin hawa mai kyau mai tsari, shine girman kai. Annabi ce a'a. Suka ce wa annabi to mutum ya zama yana da 'yan majalisu wanda ake zama ake tattauna al'amuran yau da kullum ko ake ɗebe kewa na ɗan wani lokaci, wannan ma girman kai ne? Annabi ce da su a'a. Suka ce to menene girman kai? Manzon Allah ya gaya musu cewa wautar da gaskiya, a faɗa maka gaskiya ka wawaitar da gaskiyar ko wanda ike faɗa maka gaskiya, da kuma rena mutane. To ina jin a ƙarshen wannan hadisin muka tsaya. Yau za mu tashi ƙarashen ko in ce ɗaya hadisin da malin ya kawo a ƙarƙashin wannan babi da ke nuna falala ta la ilaha illallah. Wa qad rawa Anasun an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala Allah ta'ala ya bana Adam innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya bana Adam law balagat dhunubuka anana as-sama' thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ya bana Adam innaka law ataitani biqurabil ardi khataaya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la'ataituka biqurabiha maghfira. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito, Malam Albani ya hassana isnadin a cikin Sahihul Jami', shine hadisi mai lamba 4300 da ainihin wato 38. Wa qad rawa Anas dan Malik ya rawaito wani hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala Anas ya ce, annabi kai ya ce, Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce. Hadisin da aka ce qala Allah ya zama hadithu al-qudsi. Hadithu al-qudsi wato ma'anar maganar ta Allah ne, amma lafazin daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wahayi ne. Bambancin shi da Qur'ani, shi alƙur'ani ana ibada, a ma'ana ana bauta da tilawarsa, ana karanta shi kowane harafi ɗaya lada 10, sannan ana karanta shi a cikin sallah. Amma hadisin kudusi ba za ka karanta shi a sallah ba. Ina fata kun fahimta. Allah da kansa ya ce ya bana Adam, ya kai ɗan Adam, innaka ma da'autani, lallai kai a matsayinka na ɗan Adam halitta ta, ma da'autani wa rajautani, duk sanda ka kira ni, duk sanda ka roƙe ni, wa rajautani, ka ƙaunaci rahamata, kai fatan samun gafarata, ka tsammaci wato kankaran zunubinka a wurina, Allah ya ce gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Wallahi zan gafarta maka ma kana minka, dukkan zunuban da ya kasance tattare da kai, koman girmansu koman yawansu, in za ka yi tuba, tuba ta gaskiya, tuba da ta cika sharuɗoɗinta da ƙa'idojinta, to Allah na maka albishir zai gafarta maka komai yawansu, wala ubali, ban damu ba. Shi yasa kullum ka daina kallon ƙanƙantar laifi, ka kalli girman wanda aka yi wa laifi. Kuma kada ka ji ana cewa wannan ƙaramin zunubi ne, wannan babban zunubi ne. Ƙaramin zunubi yana iya kai ka wuta. Yanzu misali, idan kana ɗaukan ice ƙwara ɗaya kana ajiyewa, gobe ka kawo ɗaya, jibi ka kawo ɗaya, gata ka kawo ɗaya, wata ɗaya sun zama 30, wata biyu sun zama 60, shekara ɗaya sun zama 365. To yanzu Allah na tuba, ko icen wata ɗaya aka tattara aka ce ka ɗauka, za ka iya ɗauka? Ba za ka iya ɗauka ba. To haka zunubi yake, haka zunubi yake. Da haka shi shaidan so yake kullum ya ɗebe maka tsammani daga neman rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta kansa da cewa shine Al-Ghafurur Rahim, yace nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Allahu akbar. Aka ce wata ranar Imam Nawawi a majalisi haka yana karantar da ɗalibai, an zo wannan ayar yana musu bayani, sai ya fashe da kuka. Yake cewa ɗalibansa, kun fahimci ko kun hararo abin da na hararo a wannan ayar? Yace ku dubi Allah cewa yayi nabbi ibadi, kai manzon Allah ba wala bayina labari, faɗa wa bayina wannan zancen, anni lallai ni Allah, ana ni al-ghafuru, mai yawan gafara ne, ar-rahim, mai yawan jinƙai. Sunan Allah al-ghafur ar-rahim, sunansa ne, sifansa ne, aikinsa ne. Ina fata kun fahimta. Amma da ya zo gurin azaba sai ya ce wa anna azabi, bai ce wa anal mu'azzibu ba. Kamar yadda ce anni anal ghafur rahim, to da a nan kuma sai ya ce wa anal mu'azzibul alim, amma sai ya ce wa anna azabi huwa al-azabul alim. Wato sai ya mai da azabar kamar wani abu ne daga cikin abin da Allah yake mallaka. Ya ga dama ya zartar, ya ga dama ya yafe. Shi yasa za ku ga a Alƙur'ani ko a aƙida ta Ahlus-Sunna akwai bambanci tsakanin alwa'adu wal wa'id. Duk inda ka ji an ce alwa'ad, Shine alkawari na rahama, alkawari na gafara, alkawari na kyautatawa, alkawari na samu. Amma duk inda ka ji an ce alwa'id, shi ma alkawari ne, amma na me? Azaba, na me? Wulakanci, na me? Cin mutunci. To Allah zaka ga Alqur'ani na cewa inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Ko Allah ya ce wa'dallah, Allah ya wa kansa alkawari, alkawari na tabbata, alkawari na cin nasara, alkawari na ɗaukaka ga bayinsa waɗanda suke mumine. To alwa'adu Allah baya saba shi, ina fata kun fahimta. Amma alwa'idu Allah na sabawa. Shi alwa'adu cika shi kamala ne, mutunci ne, daraja ne. Saba shi zubewan kima ne da daraja da mutunci. Shi kuma alwa'id cika shi adalci ne, adalci ne, amma saba shi kuma kamala ne. Ban sani ba ko kuna fahimta. Yanzu misali bari muku gwari-gwari, tunda ina da mata gwari, na koyi gwari. Bari muku gwari-gwari za ku fi fahimta. Yanzu idan ka zo ka ce da mutum, ka zo gidana zan baka 10,000 kyauta, sai mutum ya doka sammako. Kaga annan alwa'adu ne ko baka ba? Ya doka sammako, kila kai kana Tudun Fulani ne, shi kuma yana Cancaga, ba ma kuɗin motan da karma karma dai aka je Tudun Fulani. Sai da ka fito suka ce kash, ai na ɗauka ba za ka zo ba, wallahi na sarrafa kuɗin nan ta wani guri gaskiya, sai dai wani lokaci kuma, amma ban maka alkawari nan kusa ba. Shi wannan da kai wa alkawarin nan ya zai kalle ka? Mutumin banza, mara alkawari, mara kima. Amma da ya zo, ca haka zo, a shigo shigo shigo, kuka zauna a falo, aka kawo shayi da biredi da kwai da naman kaza, naman raban shi da kaza tun babban sallah. Aka ci, ka ɗauko 10,000 ka ce ga wannan, ka sake ɗauko 500 ka ce wannan kai kuɗin mota. Ce kai, Alhaji wani mutumin kirki ne, wallahi ya karrama ni, ya yi kaza, ya ba zai manta wannan ba, ko ba haka ba? To kaga wannan shine alwa'at. Idan kai ma mutum irin wannan alkawari ka cika, in ka ki cikawa mutuncinka ya zube. To Allah in yayi alkawari na rahama ko ɗaukaka ko cin nasara, Allah baya sabawa abadan. Yayi alkawarin shiga aljanna baya sabawa. Amma Allah idan yayi alkawarin azaba ko in yayi alkawarin fushi, yana iya sabawa. Ina fata kun fahimta. Yanzu misali mutum da zo ya ce, Alhaji Ibrahim, da Allah ba ni aran mota ka, zan je in ɗauko wani bako na yana Abdulsalam Garage. Ka amma dai gaskiya wani kafa matsa mun, ina da wani, dan Allah ka bani. Ce to kaga mota ta ba mai sosai, kuma gaskiya ka yi tuƙi sannu sannu, idan ka je ka lalata mun mota ko ka buga mun mota, wallahi sai ka gyara mun mota. Ka amince? Ka amince. Ka ce to ga mota. Ya ɗauki mota, cikin rashin sa'a ya samu ɗan acaɓa ya caɓa masa, kuma ma watakila laifinsa ne. Ya dawo ya fara shoshe-shoshen ƙeya. Shi to wallahi Alhaji Ibrahim ka ji kaza, wallahi ban gan shi ba, sai aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Sai ka kalla, sai ka ce to shikenan, tun da kadara ba nikin ba komai. Ka yi me? Ka saba alkawarin da kuka yi da shi. Wannan saba alkawarin menene? Kamala ne, kamala ne. Zai ji kai wane ba dama. To amma da yazo ka ce ai na gaya maka, don haka gobe sai gidan buga buga. Ka zalunce shi? Me kai? Adalci. Kenan Allah maɗaukakin sarki duk maganar da zai yi na rahama na gafara, Tabbas ne ga duk wanda ya cancanta, Allah baya sabawa. Ina fata kun fahimta. Shi yasa ka kyautatawa ubangijin ka zato, ka daina munanawa ubangijin ka zato. Ba yadda za a yi ka zama mai biyayya ga Allah, ka zama mai da'a ga Allah, sannan sakamakonka a wurinsa shine tozarta ka. Wallahi Allah ya tsarkaka daga wannan abu, ya tsarkaka daga wannan abu. Shi sa da ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, sai ya ce ujibu da'wata da'i idza da'an, sai ya ba da umarni falyastajibu li wal yu'minu bi. Bayina sun tambaye ka game da ni, ka gaya musu aya kusa muke. E kuma ina ansa addu'ar mai addu'a duk sanda ya kira, amma sharaɗi su an samu nawa umarnin. Allah ya ce kai sallah lokaci biyar a cikin jama'a, kai sallah lokaci biyar a cikin jama'a. Kar Allah ya ganka a inda ya ce baya son ya ganka. Kar ya ganka a gidan karuwai, kar ya ganka a gidan caca, kar ya ganka a gidan karta, kar ka zama maƙaryaci, kar ka zama maha'inci, kar ka zama mai cin amana, kar ka zama to mai haɗa guri. Wannan shine sharaɗin. In ka kiyaye wa Allah, to shi kuma Allah zai cika maka alkawarinsa. Ina fata kun fahimta. Da haka a wannan hadisi ya ce ma da'autani wa rajautani ghafartu lak. Muddin zaka kira ni, muddin zaka kira ni, to ni kuma zan ansa maka, zan gafarta maka zunubanka ba tare da na damu da komai yawansu ba. Ai muna da kisan mutumin da ya kashe mutane rai ɗaya ɗaya har 100. Daga ƙarshe ba Allah ya gafarta masa. Muna da kisan mutumin da ya musanta ƙaddara ta Allah, iko na Allah, ya ce Allah ba shi da iko. Muddin za a je abin da shi to Allah zai same shi, amma in za a ƙona shi a watsar da tokan a iska da ruwa, to Allah ba yadda ya iya da shi. Allah na ji, yana kallo, ganin damansa ya ƙyale shi, ya azabtar da kansa, ko in ce aka azabtar da shi, aka ƙona shi, kuma Allah ya haɗa shi. Daman kun bai kunne me kai ka wannan, ya ce tsoronka, ya ce je ka an gafarta maka. Saboda ka kai dai ka zama mai biyayya, ka zama mai yawan ta neman gafara. Idan ya zamana Allah da kansa ya gaya wa annabi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, ka yi wa Ubangiji tasbihi game da gode masa, kuma ka dinga neman gafaran Allah. Annabi da Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdika siratan mustaqima, amma tare da ka Allah ya ce nemi gafara. Kaifa kuma za mu ga annabawan Allah duk a da'awarsu haka suke gaya wa mutanensu. Annabi Nuhu yake cewa a ne ibudu abin nan a suratu Hud da yake cewa alif lam ra kitabun ukimat ayatu Fussilat ayatu qur'anin menene kitabun ukimat ayatu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah inni lakum minhu nadhir wa Bashir wa an istaghfiru rabbakum. Ka gani, wa an istaghfiru rabbakum. Malamai suka ce inda akwai wani abin da yafi neman gafara, to da shi annaba za su gaya wa mabiyansu. Shi yasa manzon Allah hadisi yake cewa a rana yana neman Allah gafara sama da su 100, a wata ruwaya sama da su 70. A majalisi ana kirgawa annabi istighfarinsa, in ya zauna yana neman Allah gafara. Da haka mun babu aula a ce mu muke neman gafaran Allah, Allah ya gafarta mana. Yace ya bana Adam, ya kai dan Adam, law balagat dhunubuka anana sama, kai ɗan Adamu da zunubanka, laifuffukanka, mugayen aikinka za su kai anana sama, sararin samaniya, tun daga ƙasa su tokare sama, a ce duk zunubi ne, babu aikin ƙwarai ko ɗaya. Thumma astaghfartani, sannan daga baya ka nemi gafarata akan in gafarta maka, ghafartu laka wala ubali, zan gafarta maka wallahi ban damu duk yawan zanubinka. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum. To yau me Allah zai da yi muku azaba muddin kun yi imani, Kun godewa Allah akan ni'imominsa, me zai kawo azaba? Kenan duk wanda ka ganshi a cikin azaba, shi ya jangwalo ta. Rashin jini, rashin tsagawa. Kana son rahama, buduka, bi ka'ida, Allah maɗaukakin sarki sai ya taimake ka. Amma in ka biye wa doron zuciya da zigan shedan, to zai kai ka kogin da na sani. Allah ya kare mu. Sannan ya ce, ya bana Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya. Ya kai dan Adam, lallai kai da a ce zaka zo da cikin rairayin ƙasa duk zunubi ne. Wa ya san yawan ƙasa? A ce ka tsince ƙasa ƙwaya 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 ƙwaya, wa ya san adadinta? Wallahi sai mai ita. To a ƙaddara zunubinka ya kai ƙwallin ƙwallin ƙwayan ƙwayan ƙasa na duniya gaba ɗaya, a ce duk zunubinka ne, duk mugun aikinka ne. Thumma laqitani la tushriku bi shay'a. Sannan ka zo ka haɗu da ni amma baka yi shirka da ni ba, sharaɗin kenan. Kuka gamu da Allah baka yi shirka ba, la ataituka bi qurabiha maghfira. Ni kuma wallahi zan zo maka da cikin rairayin ƙasa ba komai a ciki sai gafarata da rahamata, na yafi. To kun ga anan zaka fahimci haɗarin shirka. Shirka babu wato mugun ciwo, mugun bala'i a duniya wallahi da ya kai shirka. Shi yasa suke cewa duk wani musiba da zai same ka, in dai addinin ka ya kubuta, to mai sauki ne. Amma duk wata musibar da za ta same ka in ta shafi addini, to wallahi babu sauki. Shi yasa a yadda mutane lokacin da Allah ya jarabci mutanen duniya da ƙwayan corona, yadda suke tsoro, yadda suke kiyayewa, yadda suke kafa kafa, amma tare da haka wani mushriki ne yana hada Allah da wani a wurin bauta, yana hada Allah da wani a wajen soyayya, yana hada Allah da wani a wajen kaza. Shirkoki shirkoki wanda ba za su kirgu ba. Kuma abin mamaki zaka ga hatta yau a sahun musulmai, in an ce shirka ce, ai shirka shine ka hada Allah da wani wurin bauta, amma kuma akwai ƙofofi da yawa wanda musulmai sun fada shirka. Wani hoto yake bautawa, wani katon banza yake bautawa, ba Allah ba. Yaushe zaka bautawa halitta yar uwarka? Me na sama ya ci balle ya jefo wa na ƙasa? Ka kalli mutumin da ake kira da Allah, ka fi shi kyakkyawan hanci, ka fi shi kyakkyawan sura, ka fi shi lafiya, ka fi shi kaza, ka fi shi kaza, amma wai kana tsoro, wai idan baka yi bursuna a gabansa ba zai iya talauta ka, zai iya karya maka tattalin arziki. Wato ɗan adam idan ya bar Allah, dabba da take rayuwa a daji ta fi shi basira. Wallahi dabba da take daji, take hauragiya, take cin naman ƴar uwarta, wallahi ta fi shi basira. Saboda me? Domin ita ba ta shirka, kuma bautan da aka turo ta ta yi kenan. Shi yasa ƴan uwa ina yawan buga mana misali, kayi mamaki wai me yasa so da yawa a Alƙur'ani Allah maɗaukakin sarki in zai buga misalin batattu a cikin bayi sai ya ce kaman dabba suke, ko ya ce dabba ma ta fi su, gara dabba da su. Ta ina suka haɗu, ta ina suka rabu? Kaga a tsarin halitta dukkan halittu waɗanda suke ci suke sha sun yi tarayya a wajen arzikin sama da ƙasa. Allah madaukakin sarki ce falyanzurul insanu ila ta'ami anna sababana al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan ko wa nakhla wa hada'ika gulban wa fakihatan wa abban. Sai ce mata'an lakum wa li'anamikum. Mun saukar da ruwa daga sama, ƙasa ta tsage aka yi shuka, Aka tsaga ƙasa aka yi shuka, sannan ta tsaga ta fitar da abin da aka shuka. Aka samu su inabi, aka samu kayan marmari, aka samu dabinai, aka samu ciyayi, aka samu kaza. Duk wannan arzikin da Allah ya fitar, sai ya ce ku mutane da dabbobinku ku mora, ku ji daɗi. Shi sa yadda mai dabba yake ci, haka dabban da ya ɗaure take ci. Yadda dabba take sha, haka shi ma yake sha. Yadda dabba take fitsari ko lalura na bayan gida, haka shi ma mai dabban yake yi. Allahu akbar. Kaga kenan a wurin wannan mun yi tarayya. Sai Allah ya zo sai ya kasa aiki. Mutane da aljanu, ku ga aikinku, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Dalilin zuwanka duniya kenan, ka zo ne ka kadaita kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Dalilin zuwanka duniya kenan. Duk wani abu da kage kake a duniya ribar kafa ce, amma dalilin yin halittar kenan. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. San dan haka ya ce ma uridu minhum min rizqin, ban nemo na arziki, ban ce ku je ku yi kwadago ku zo ku tara mun ba. A'a, wa ma uridu an yut'imun, ban nemi ku ciyar da ni ba. Mai halitta baya ci, baya bukatan halittar. Ya halicci halitta ne don wasu hikimomi. Dan ka gane sosai sai ya ce inna Allah huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine ar-razzaq, shine mai azurtawa. Duk wani wanda ka gan shi da arziki, ko na mulki, ko na dukiya, ko na 'ya'ya, ko na ɗaukaka, ko na kyau, ko na waye, ko na waye, Allah ne ya bashi. Da haka ku mutane da aljanu aikin ku kenan. Ku dabbobi ga naku ibada. Yace wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Menene ayar? Wal abinnan wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Menene ayar gaban? Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus inna rabbakum lara'ufur rahim wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Dabba an halice ta, aikinta, ibadanta a duniya, Allah ya ce ku yi amfani da fatanta dan dumama jikinku. Lakum fiha dif'un, ana yin bargo da fatan dabba, ana yin suwaita da fatan dabba, ana yin takalmi da fatan dabba, sannan da wasu amfani ma daban-daban, ana yin su tangaran, ana yin wasu ababe daban-daban da kasusuwan dabba, ana yin jakunkuna. Sannan ya ce wa mina ta'kulun, kuma daga wayannan dabbobin ku ci nama. Sannan Allah ya ce wayannan dabbobin daga cikin ibadansu ku yi ado da su, ku yi ado da su. Kaga wani ya tara dawakai sama da 100, wani ya tara sama da 200, ana wane mai dubun dawaki saboda kasaita. Sannan daga cikin ibadan dabba, wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Dabbobi su ɗaukar muku kayan nauyin da ku ba za ku iya ɗauka ba, inda za a ɗora muku wallahi ba za ku iya ba, illa bi shiqqil anfus, sai da jibin goshi, sai da jin jiki. Amma kaga jaki ya ɗauki kaya a mangala, kaga raƙumi ya ɗauki kayan kanwa, ya ɗauki buhunhuna, ya ɗauki abubuwa, ya miƙe kyam ya taka ya kai inda ake so ba tare da ya ce maka ya gaji ba. To shi yasa zaka ga a duniya da wuya kaga dabba ta yi maka tutsu, ko an zo yanka kaza ta ce ban yadda a yanka ni ba, ko an zo yanka shanu a abatuwa su ce yau ba dai a ci nama ba. Ibadansu kenan, bautar Allah da suke kenan. To shi yasa ka yi mamaki a suratul a'raf yadda Allah ya danganta batattun bayi da dabba, ya ce kai gara dabba da su. Me dalili? Yace walaqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinn wal ins Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Sai ce ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Da yawan mutane da aljanu da yawa 'yan wutan jahannama ne. Shi yasa 'yan aljanna kaɗan ne, in ana maganan mutanen kirki kaɗan ne, in ana maganan masu jin wa'azi kaɗan ne, in ana maganan masu tunani kaɗan ne, amma ana maganan inna rijidu za ka ji wa aktharuhum la yu'minun wa aktharuhum la yaqilun wa aktharuhum kafirun. Haka sunnar Allah ta gadar a wannan duniya. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka zama cikin bayin Allah masu sauraron gaskiya su yi aiki da ita. Allah ya ce Allah ya sa musu zuciya, ba sa fahimtar gaskiya da zuciyar. Ya sa musu ji, ba sa jin gaskiya da jin. Ya sa musu gani, ba sa ganin gaskiya da idanuwan da Allah ya ba su. Don haka Allah ce kaga wayannan kaman dabbobi suke. Me yasa aka ce kaman dabbobi suke? Yadda dabba take ci, take sha, ta yi ƙiba, ta yi mulmul, haka shi ma ya sha ti mai kauri, ya ci tsire, ya ci kaza, ya ci farfesu, kawai ya ɗauka kawai ya zo ganin gari ne ya koma. Ya tarayya da dabba anan. Sai Allah ce balhum adal, sun fi dabba lalacewa. Saboda dabba duk da ba a bata hankali ba, amma ta tsaya ta yi bautan da aka ɗora mata daidai lokacin da ɗan adam da aljani ya bijire. Kuma kai mamaki alƙur'ani da wuya idan Allah na sifanta ɓatattu da dabbobi ya sifanta su da dabbobin gida, ya sifanta su da dabbobin daji, sai dai kaga Allah na sifanta su da dabbobi na gida. Me yasa? Saboda dabban daji tana da wayau. A duk lokacin da ta ga abin da zai cutar da ita, to kafa mai kika ci ban baki ba, sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Da ƙyar zaki ko damusa ko ɓauna ke iya kama dabbar da za ta figi rabanta a jiki wanda Allah ya ƙaddara mata a matsayin abincinta. Amma dabbobin gida fa, idan za ka jera shanu daga farkon titin nan zuwa ƙarshe suna tsaitsaye, a kira sarkin yanka a kwantar da wannan a yanka, haka za su tsaya kawai suna kallo har a zo kansu. To wannan lalacewa ne. Da haka ƴan uwa, shirka musiba ce, bala'i ne, Allah ya kare mu. Malin yace wa qad bayyana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fi ahaditha kathiratin fadla la ilaha illa Allah wa fadla adh-dhikri biha ma'a tahqiqiha was-sidqi fiha wal ikhlasi ma'a al-mahabbati laha wa muwalati ahliha. Wa qad bayyana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, kuma lalle hakika manzon Allah ya bayyana mana fi ahaditha kathira, a cikin hadisai masu tarin yawa, fadla la ilaha illallah. Annabi ya mana bayani dangane da falala da lagwada da garaɓasa da ke cikin la ilaha illallah, wa fadlan dhikr biha, da kuma falalan ambatan Allah da kalmar la ilaha illallah ma'a tahqiqiha, tare da tabbatar da ma'ananta. So ba faɗan kalmar ba ba za ta yi maka amfani ba, kawai ka faɗe ta baka tabbatar da ma'ananta ba, ka faɗe ta kana shirka da Allah, ka faɗe ta kana kaza, ka faɗe ta kana aikata duk abin da ke warware kalman da yake fitowa daga bakinka, wannan la ilaha illallah ba za ta yi wa mai faɗin ta amfani ba. Daka annabi ya gaya mana falalin la ilaha illallah tare da tabbatar da haƙiƙanin abin da ta kunsa da kuma wasidiqi fiha, da gaskiya cikin faɗin la ilaha illallah. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda duk ya ce la ilaha illallah sidiqan min qalbihi, wato yana mai gaskatawa a ransa, tabbas ya amince babu wani abun bautawa da ake bauta a duniya wanda ba Allah ba face rusasshe ne, ƙarya ne, bai cancanci bauta ba in ba Allah shi kaɗansa ba. Yayi gaskiya a ciki, ma'al mahabbati laha, Tare da nuna soyayya ga wannan kalma ta la ilaha illallah. Akanta ike soyayya, akanta ike kiyayya, akanta ike bayarwa, akanta ike hanawa, akanta ike kaza, akanta ike kaza. Wa muwalati aliha, da nuna soyayya da jibanta ga ainihin ma'abuta la ilaha illallah wadda su ne mu'mini. Wa bayyana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anna la ilaha illallah awwalul wajibat. Kuma annabi ya bayyana mana cewa ita kalmar la ilaha illallah ita ce farkon wajibai. Tana gaba da sallah, tana gaba da azumi, tana gaba da zakka, tana gaba da haji, tana gaba da duk wani rukuni, saboda sai ta tsaya sannan sauran za su tsaya. Idan ba ta tsayu ba, duk abin da ka gina shirme ne. In za ka dinga salatin annabi so a dare so 100,000, amma kuma aikinka kishiyar la ilaha illallah ne, wannan salatin ba zai amfane ka ba. In za ka dinga subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, amma kana shirkanta Allah, wallahi ba ta da amfani. Da haka ƴan uwa, yana da kyau mu fahimci wannan kalma kuma mu fahimci addinin da muke dangantuwa zuwa gare shi. Dan kana sallah amma kai boka ne, dan kana sallah kana zuwa gurin boka, kana gaskata boka, ko tafiya za ka yi sai ya gaya maka ka yi, ko aure za ka yi sai ya gaya maka ka yi, ko kasuwanci za ka yi sai ya gaya maka ka yi, komai. To ai ka saki layi, kun raba titi da kalmar la ilaha illallah. Za ka yi uwa wallahi ba faɗin kalmar ba, ko ka zo da misali ka ba la ilaha illallah, la ilaha illallah, me ma'ananta, me ta kunsa, me ta kore, me ta tabbatar, ya za a yi ta amfane ka? Kawai dai kalmar kake faɗa, Allah ba za ta amfane ka ba. Zaka yan uwa mu kiyayi Ubangiji. Allah bai wasa, baya son wasa. Ka bi doka kawai. Lokaci yayi ne? To shikenan, daman kan gaba ne. In muka zo sai mu tashi wa bayyana Nabi sallallahu alaihi wasallam anna la ilaha illallah awwalul wajibat. Ɗan uwa, lokaci ya riga yayi, insha Allah nan za mu ɗiga aya, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu zo mu dora. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada tare. Inda ne kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah nake roƙo ya yafe min, ya share wannan kuskuren daga zuciyarku. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.